أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan shine zama na 15 a cikin wannan jerin zaman maki da muke yi, wanda muka yi masa take da Almahdi Hujjar Allah. A zaman da ya gabata na 14 mun yi magana akan wato tankaɗe da rairaya, wato yadda za a girgiza 'yan shi a tankaɗe, a rairaye, a tace su, a bambance su, wanda muka bayyana wannan tankaɗe da rairayen a cikin ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma muka zo muka yi bayanin hikima, ko in ce fuskokin hikima na wannan tankaɗe da rairaye da za a yi. Muka bayyana kusan fuska uku. Sannan kuma muka bayyana sifa da kuma nau'i na irin wannan tankaɗe da rairaya da girgizawa da za a yi, wanda insha Allahu wannan shine muka yi bayani a zaman da ya gabata jiya, tankaɗe da rairayar da za a yi a cikin wa'yan Shi'a kafin bayyanar Imam. Al'alla ba mu ishara har kusan bayan bayyanar Imam, lokacin bayyanar Imam, kusance lokacin bayyanar Imam za a samu wannan tankaɗe da rairayar. Dole za a samu wannan tankaɗe da rairaye saboda samuwan wasu mutane da za su kasance masu wanda matsala, wanda wannan matsalar tasu da abubuwansu duka yana koma ƙarƙashin abu guda ɗaya ne, shine rashin cikakkiyar sallama ga Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To zai sa shi ma nan sai an yi tankaɗe da rairaye da watsarwa, wanda za su zo ba su da cikakkiyar sallama ga Imam, wato makauniyar sallama, wato Imam zai yi abu su ringa mai itirazi, sai dan me ko kaza, suna mai jayayya da irin waɗannan. To su ma wannan za a yi tankaɗe da rairaya a wannan lokaci, za a watsar da wasu da yawa. Wannan kenan. Shi sa akwai buƙatar sallama. Wannan maudu'i na sallamawa za mu yi magana kan shi insha Allah yau. Da haka yanzu abin da ya rage za mu yi magana wanda yana da alaƙa da wannan darasin da ya gabata shine wato hanyoyin tsira, daga hanyoyin da mutum zai tsira daga afkawa ko kuma samun zamiyar ƙafa ko rashin cinye wannan jarabawa da tankaɗe da rairaya da za a yi. Wato wace hanya ce ko kuma salo mutum zai bi, ko wani abu ne mutum zai yi riko da shi ta yadda ba zai Allah zai kare shi daga faɗawa rami ko kuma kauce hanya da zamewa a wannan lokacin. Wato wace mai mutum zai yi ya zamanto bai samu zamewa ƙarfa ba a lokacin da ake wannan tankaɗe da rairaya a lokacin raiba Imam ajallahu ta'ala farajahu sharif, da ma lokacin da Imam zai bayyana, mutum ya samu sabati. Wace hanya ce mutum zai bi ya samu sabati? Wanda shine abin da za mu yi magana a kansa dangane da wannan matsala ta hanyar ainihin tsira daga wannan abu da zai faru ko da yake faruwa kuma zai ci gaba da faruwa har bayyanar Imam. Kusan za mu iya cewa akwai hanyoyi da dama, akwai abubuwa da mutum zai yi riko da su, amma dukansu suna koma ƙarƙashin kusan ƙa'idoji ne guda biyu ko abubuwa guda biyu. Abu na farko shine a riƙo da al'amarin farko da 'yan Shi'a suka kasance suna kan shi tun lokacin da Imami, tun lokacin a'imma alaihi salam. Abu na biyu kuma shine cikakkiyar sallamawa, makauniyar sallamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa a wannan lokaci da muke na zamanin bayyana. Wannan su ne ƙa'idoji guda biyu manya-manya da dukkan abubuwa suke koma ƙarƙashin su. In mutum ya riko da su katamau ya sami sabati a kansu, to insha Allahu ya tsira. Wanda su ne za mu yi bayanin su. Dangane da al'amari na farko, wato yin riko da al'amarin farko da 'yan Shi'a suka kasance a kansa, shine wato al'amari ne wanda a'imma alaihi salam suka yi wasiya ga 'yan Shi'a lokacin da ake zamani na fitina da saɓani da abubuwa. Wata ƙa'ida ce da a'imma alaihi salam suka bayar cewa wato mutum ya kasance abinda magabatansa suka kasance, sabanin lafazin ruwayoyi: ibqu ala ma antum alaihi hatta yatabayyana lakum sahibukum. Ku kasance akan al'amarin da kuke sahibinku al-Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ya bayyana. Wato akwai menene al'amarin farko da 'yan Shi'a suka kasance? Akwai al'amura, ko da 'yan Shi'a sun samu saɓani yanzu, abubuwa rashin fahimta ko wani ne, amma akwai wasu abubuwa da suke asasiyai, su ne tushe na al'amarin, wanda suna nan kuma kowa ya san su, a bayyana suke, sun fi rana bayyana. To mutum ya kasance yana riko da wannan, ya kasance akan wannan abin har lokacin da Imam zai bayyana. Amma duk wani al'amari da zai kasance wani ƙari ne, ba wani sabon abu da zai fito ko abin da ya hama, ba ka da ba ruwanka da shi. Kai dai ka kasance abin da yake asasi na mazhaban nan, asasi na addinin nan, asasi na aqida ta Ahlul Bait alaihim salam, yadda suka dora yan Shi'a, kuma yan Shi'a suke akai zamani bayan zamani, zamani bayan zamani, har lokacin da kake kai, wanda za ga har wanda ya saba mai an haɗa kan wannan da kai da shi. To wannan abubuwan yana taimaka mutum sosai, kuma yana da shi ne kasancewa akan al'amarin da shi a suke a baya, wato ya riƙe wannan asasiyai din. Isa ko mutum ne ya zo, da yawa suna cewa mu yanzu ya ra'ayi san gaskiya, wane yayi kanan, wane yayi nan, wane yana kira kaza, wane yana cewa kaza, wane yana cewa kaza, duk ba ruwanka. Kai dai kawai ka yi riko abin da yake asasi, abin da yake asasi kai riko da shi. Dan haka kai dai ba ruwanka, kawai ka kasance akan hanya totar, ka samu sabati akan wilayarka ga Ahlul Bait alaihi salam da bara'a daga maƙiyansu. Duk abin da zai zamanto zai raba ka da aƙidar ka, ya canza ma tunani akan wannan aƙidar taka, akan abin da yake asasi na aƙidar ka, ko me yawa ya zo da shi, ko wane ne, kawai ka kauce mai, ba ruwanka da shi, ba ka da alaka da wannan. Ka riko akan abin da yake asasi na wannan mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam, ko ce wannan abin da Ahlul Bait alaihi salam suka dora yan Shi'a su, wanda asasi ne, kowa ya haɗa akan waɗannan al'amuran. Amma da abin da yake ƙari ne akan wannan, ba ruwanka da shi, kai dai wula'akka da bara'akka kawai shine wanda daga a ƙarƙashin dai wannan wanzuwa akan abin da 'yan Shi'a suka kasance a kansa tun lokacin ghaiba sugura, wato tun zamanin ma a'imma alaihi salam. Daga cikin abubuwan da muka ce aka mutum ya zamanto ya wanzu akan abubuwan da yake asasiyai, wanda suke asasi, wato tushe da kuma asali, daga ciki kamar akwai wato riko ko kuma komawa zuwa ga marja'iyya, wato mu koma zuwa ga mujtahidai, koma zuwa ga marja'iyya diniya da riko da ita, wato riko da maraja'ai da komawa zuwa gare su. Wani yana ɗaya daga cikin abubuwan da Shi'a suka kasance a kansu, kuma a imma suka ɗora Shi'a a kai. Wanda mun yi bayani tun a baya, zaman bakin da suka yi baya, cewa tun lokacin al-Imam al-Askari aka fara hayya 'yan Shi'a, wato shirya 'yan Shi'a ko shirya musu hanya saboda kar su samu bazata a shiga ta shiga ghaiba. Aka fara naɗa wakilai, in ma suka fara umarni da Shi'a wannan duk da shi tun zamanin a'imma akan Shi'a wanda suke gama gari, wanda ba masana ba, su dinga koma zuwa ga almajiran a'imma suna ɗaukar ilimi. Aka tuwa lokacin Imam Askari, mun faɗa, yake cewa: wa amma man kana min al-fuqaha sa'inan lidini hafizan li nafsihi mukhalifan li hawahu, a ma'anar ruwaya, falil awami an yuqalliduhu. Duk wanda ya zamanto daga cikin malamai masana fiqihu, wanda yake mai kiyaye addininsa, mai saba san ransa, Imam Askari yake cewa to ga amawa su koma zuwa gare shi, wato gama gari wanda ba su da ilimi su koma zuwa ga masu ilimi, wanda shine hakikanin marja'iyya da mujtahidai, koma gare su dan sanin addini da koyarwa Ahlul Bait alaihim salam. Haka Imam Mahdi a cikin tauqi'in sa mai albarka, a lokacin da yake yin wannan wasiyoyin, yake cewa: wa amal hawadithul waqi'a farji'u fiha ila ruwati hadithina fa innahum hujjati alaikum wa ana hujjatullah. Cewa da abin da za su faru, wa amal hawadithul waqi'a, da abin da za su faru kuma a bayan nashin ghaiba, farji'u fiha ila ruwati hadithina, ku koma zuwa ga marwaitan hadisan mu, wanda ana nufin wato fuqaha su ne malamai faqihai mujtahidai maraji'ai. Farji'u fiya hum ila fiya ila ruwati hadithina fa inna hujjati alaikum. Imam yake cewa domin su na sanya su zama hujja ce akan ku, ni kuma hujja Allah ne, wa ana hujjatullah. Da aka koma zuwa ga marja'iyya yana ɗaya daga cikin abin da shi suka kasance a kansa tun zamanin ghaiba.
Wato tun a lokacin su a Shekul Iskafi, sa'an ma su aka to su lokacin a Shekul Mufid, su Sayyid Murtaba, su Sayyid Murtaba, su Shekul Tusi rahmatullahi alaihim. Ga suna manya-manyan malaman shi a maraji'ai da aka ringa har yanzu ana tafiya tafiya da ta tafiya karnoni sama da shekara 1000, waɗannan marja'iyya tana nan tana tafiya tana jagorancin al'amarin Shi'a. Da wannan yana daga cikin al'amura wanda suke asasiyai wanda hakanan yana daga cikin al'amarin farko da Shi'a suka kasance a kansa, wato wanda zai sa mutum ya tsira da imaninsa, ya tsira daga wannan tankaɗe da rairayar da za a yi. Akwai ƙaryata duk wanda ya kasance yana yin da'awar saduwa da Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif a lokacin ghaiba da muke, wato yana da'awar saduwa da Imam, da'awa ta cewa Imam ya bashi saƙo, ko Imam ya bashi hukunce hukunce ya kawo 'yan Shi'a, ko Imam ya bashi wata bushara, ko abin da ya kama da haka, ya zo ya ga 'yan Shi'a, ko ya kira su zuwa kan wani abu, ko ma'ana dai da da'awar wani kamar shi wani wakili ne na Imam, ko kuma ainihin jakada ne na Imam. To wajibi ne daga cikin abin da za mu ƙaryata shi, mu ƙaryata shi, mu yi bara'a daga al'amarinsa, ba mu babu al'amarinsa. Wanda wannan shi ma yana daga cikin abin da Shi'a suka haɗa kansa, malamansu da mabiyansu, tun lokacin ainihin ghaiba sughra, kafin ma Imam ya shiga al-ghaibatul kubra, an samu masu irin wannan da'awar ta wakilci da jakadancin Imam, da da'awa ta ƙarya. Akwai jakadun Imam na haƙiƙa guda huɗu, akwai kuma wakilansa ya su, akwai kuma 'yan ƙarya da suka ringa fitowa, irin su Ashira'i, irin su Alhallaj, irin su Ashalmaghani, ga su nan da yawa suka fito suka yi ta Imam ya ringa ƙari, ya la'anci wasu su, ya la'ance su, ya ainihin yi bayani a kansu. To har ya kasance aka zo lokacin ghaiba a tauƙi'in jakadar As-Sumri, Imam yake ya faɗa, mun maimaita wannan magana ta Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif a cikin tauƙi'insa, inda yake cewa: "Wa sayati min shi'ati man yadda'i al-mushahada." Imam yake cewa zai za a samu daga 'yan shi'a ta wanda su zo su ringa da'awan mushahada. Wato mushahada nan muna maimaita ba gani na ido yake nufi ba, a gani na cewa mutum ya zo ce Imam ne ya turo shi wajen 'yan Shi'a. Imam ya ce to za a samu wannan, za su zo su ringa irin wannan. Imam ya ce: "Ala, ku faɗaka, faman yadda ilmu shahada, duk wanda ya da'awar mushahada ta gani, ta karɓo saƙo da ainihin labarai ko abu hukunce-hukunce, qabla sayha wa Sufyani kazzab fa huwa kazzabun muftari." Duk wanda ya kasance wannan kafin a yi shelan mala'ika Jibril da za a yi bayanin ta a baya, da kuma fitowa as-Sufyani, duk wanda ya kasance ya yi wannan da'awar kafin wannan lokacin, Imam yake cewa maƙaryaci ne, mai ƙage ne, mai kuce ne. Na'am, bayan lokacin an yi shela da za a yi ta a watan Rajab da kuma fitowa as-Sufyani shi ma da zai fito a watan Rajab kafin bayyanar Imam, Imam zai bayyana a watan Muharram ne, 10 ga watan Al-Muharram. To daga wannan watan Rajab din zuwa Al-Muharram da Imam zai bayyana, wannan da mutum ya zo ya da'awa Imam ya turo shi, ko shi jakadan Imam ne ko wakilin Imam ne, shi a ba mu da matsala da shi a wannan lokacin, za a gaskata shi, ba mu da dalilin da za mu karyata shi. Amma dai a yanzu da muke, daga shigar Imam ghaiba zuwa yanzu, al-ghaibatul kubra, zuwa yanzu da muke rayuwa, har san da za a yi shela da kuma fitowar as-Sufyani, duk wanda ya zo ya yi wannan da'awa a cikin yan Shi'a wajibi ne mu karyata shi. Wannan Shi'a sun yi ijma'i, malaman su akai, malaman Shi'a da mabiya Shi'a sun yi ijma'i akan wannan. Duk wanda ya yi wannan, ainihin za a karyata shi, wajabtin karyata shi. Don haka yana ɗaya cikin abu koma ga al'amarin Shi'a na farko. Da haka, domin jiya mun yi bayani cewa daga cikin al'amari a darasin da ya gabata mun yi bayani daga cikin abin da za a jarrabu Shi'a da shi, ko aka jarrabu ma Shi'a da shi a wannan tankaɗe da rairaya da ake da jarraba su da ake, shine da'awar wato jakadancin Imam, safara, ko kuma da'awar wakilci da ake samu a zamanin gaiba. Mun yi bayanin wasu tun wancan lokacin, har yanzu ana samun irin wannan. Har yanzu misali a zamanin da muke, wanda ake ce mai Ibn Gade, dan ƙasar Iraki, da baya ƙasar Iraki yanzu, amma dai yana da mabiya jefi jefi wanda suke yayi da'awar shi wakilin Imam ne ko ma shi Imam ne yanzu la'alla, wanda Ahmad bin Hassan kenan sunansa. To da ma wanda aka sassamu a Syria ne, a Lubnan ne, a afwan, a Lubnan ko a Misra ko a Yaman, duk wanda ya wannan da'awar to a wajibi ne a ƙaryata shi. Har yanzu ana fama da wannan, sai mutum shi ma ya kiyaye. Yana ɗaya daga cikin al'amarin farko da shi aske akan shi shine ƙaryata duk wanda yake wannan da'awar. Hakanan yana daga cikin wannan al'amari, wato abubuwan da Shi'a suka kasance a kai shine wato soyayya dan Allah, a cikin Allah, akan al'amarin Allah, soyayya Ahlul Bait alaihim salam. Wato haka nan ƙi dan Allah don kuma Ahlul Bait alaihim salam. In za ka so mutum, kasance mai soyayya gare shi dan Allah, dan kuma Ahlul Bait alaihim salam. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi saboda Allah, saboda Ahlul Bait alaihim salam, ya ƙi Ahlul Bait alaihim salam. To wannan shi ma ya daga cikin al'amari. Ba wai ka so mutum saboda kawai yana ɗan garinku, ko saboda in mutum yana garinku ka so shi, in kuma ba ɗan garinku ba ne ka ƙi shi. In yana ɗan garinku ka so shi, ko da kuwa ba masoyin Ahlul Bait ba ne, ko kuma yana faɗa da Ahlul Bait. Amma kuma wanda baya ainihin ya kasance ba ɗan garinku ba, sai ka ƙi shi saboda ainihin ba ko da yana son Ahlul Bait alaihi salam ko mabiyin Ahlul Bait ne, a'a, ba wannan ba. Kawai kowane irin mutum ne, in dai wato ka so shi dan Allah kuma ka ƙi shi saboda ya ƙi Allah ko ya ƙi Ahlul Bait alaihi salam. Wannan yana daga cikin al'amari wato da ya kama ya wajaba ainihin mu yi riko da shi. Sannan daga ciki akwai wato matsalar wula'a da bara, wato yin wilaya ga Ahlul Bait alaihi salam, tsarkake soyayyar mu gare su, sannan kuma mu yi bara'a ga maƙiyansu. Shi ma yana daga cikin al'amarin wanda wajibi ne, wato babu makawa a kansa. Shi ma kuma yana ɗaya daga cikin abin da zai kasance ya zamanto al'amarin da shi a suke a kansa tun farko. Wato yana daga cikin asasi na wannan ainihin mazhaba, ko asasi ne na soyayya. In za ka so mutum, ka so shi kuma ka ƙi maƙiyinsa. Amma kana son mutum kana son maƙiyinsa, wannan ba soyayya ba ce. A'a, dole ya zamanto ka so Ahlul Baiti alaihi salam, sannan kuma ka nuna ƙiyayya ko ka ƙi maƙiyansu, sannan kuma ka yi bara'a kenan ga maƙiyansa. Al'amari ne wanda babu makawa, kuma Shi'a sun kasance akan shi tun farko, kuma har yanzu akai, kuma asasi ne wannan daga cikin asasai. Da haka soyayya ta Ahlul Baiti alaihi salam abu ne wanda yake babu makawa, yana cikin zarura ta addini, nuna soyayya gare su da nuna soyayya gare su, wanda abu ne wanda yake tabbatacce. Wallahu as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba, ayoyi da suke nuna ainihin soyayya Ahlul Bait alaihi salam da riko da su ga koma gare su. Aka a cikin ruwayoyin tarikun fikum ma in tamassaktum bih lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahlul baiti. A ruwayoyi ba zan mutawatirai ba su kirgo ba ta wajabcin soyayya da kuma riko da Ahlul Bait alaihi salam, ba a magana, cikin littattafan hadisi suke da wannan. Ban tunani zai buya ga wannan yana daga cikin al'amarin da shi a suke akai, kuma shi za su yanzu akai dan duk musulmi ma na gari. To yana aika cikin abin da yake wajibi. Haka nan bayan soyayya, ɗaya ɓangaren shi ma wato yin bara'a, sun yi baran baran da maƙiyansu. In dai maƙiyin Ahlul Bait alaihi salam, wato nan kasance wasu kafirai ne, sannan kuma wajibi ne mutum ya bara'a, ba batun nuna soyayya ko yin walaya ga maƙiyin Ahlul Bait alaihi salam, ko waye shi. Kuma shi ma yin bara abu ne wanda yake tabbatacce, yana ɗaya daga cikin asasi, kuma abu ne wanda yake mafhumi ne a Alƙur'ani, abu ne wanda yake tabbatacce a cikin Alƙur'ani yin bara'a, da kuma ruwayoyi, ɗaruruwan ruwayoyi sun yi magana akan yin bara'a. Daga cikin ayoyin da suke magana akan bara'a a Suratul Baqara, aya ta 256, ayar la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, inda Allah ke cewa faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Zamu ga cewa Allah ya ce faman yakfur, duk wanda ya kafirce wa ɗagutu, wa yu'min billahi, sannan kuma ya imani da Allah. Zamu mun kalli yadda a nan gurin a cewa za mu ga Allah subhanahu wataala sai da ya ma gabatar da faman yakfur bi dagut, kafirce wa dagut, wato yin bara'a ga dagut. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce ya kawo imani, ya ce wa yu'min billah. Allah ya gabatar da imani, sannan ya kawo ainihin ya gabatar da kafircewa dagut, sannan ya kawo imani da shi. To haka imani da masoyansa, dole ma mutum, saboda mutum zai iya kaga yana son mutum ya so ka kuma ya ce yana son maƙinka ba zai, amma ya kafirce wa maƙinka, ya bara'a ga maƙi, to batun soyayya shine zai tabbata. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Haka mas'ala ta bara abu ne wanda yake tabbatacce a cikin Alqur'ani da ruwayoyi na Ahlul Bait alaihim salam, kamar yadda muka faɗa. Al'amari ne wanda ke babu makawa a kansa. Hakikanin so shine ka so mutum, sannan kuma tsarkakakken so, sannan kuma ka bara'a ga maƙiyin wannan wanda kake so din.
In ba ka ba, kana son mutum kuma kana son wanda yake kinsa, sai wancan soyayya da kake wancan yake kin za ta jawo na farko wannan ba soyayya wace ta hakika, sannan zai jawo ka fada ko zai jawo ka zamanto ka yaƙi ma wanda kake so din. Salim duk wanda ya zamanto ya ce yana son Ahlul kuma yana son maƙiya Ahlul, wannan san da yake maƙiya Ahlul, bayan wannan soyayya da yake Ahlul ta ƙarya ce, dan ba soyayya hakika wace ka so Ahlul ka so maƙiyin su a tare da shubha ko irin wannan abubuwan ba. Amma san da kake Ahlul kuma kana ka ce kana son wasu su, wannan san da kake wasu su tamkayya ga Ahlul kake alaihi salam. Isa Ahlul alaihi salam a wata ruwaya kazzaba man idda'a yuhibbuna wa lam yatabarra min a'da'ina ko min aduwina, cewa duk wanda ya ce yana son mu sannan kuma yake bai yi bara'a da kamar mu ba, to wannan makaryaci ne, ba ƙaunar mu yake ba. Haka nan ruwayoyi da yawa, ɗaruruwan ruwayoyi sun wuce tawatiri akan bara'a da kamar ƙiyan Ahlul alaihi salam. A cikin misali a ziyara Ashura misali, za mu ga cewa cike take da mas'alar bara'a da wula'a ga Ahlul alaihi salam. Duk wanda yake karanta ziyara Ashura cike take wannan abra'u min a'da'ikum kaza da kaza, ruwayoyi bari'un min inni bari'un min, gashi nan dai cike take da ibarori, maganganu na bara'a ga maƙiyan Ahlul alaihi salam. Da haka mas'alar wula'a da bara'a ga wula'a ga Ahlul alaihi salam, jibinta al'amarin ka gare su da kuma nuna soyayya ka gare su da sallama musu da kuma bara'a da kaucewa hanyar maƙiyansu, wannan abu ne wanda yake ya fi rana bayyana a cikin ruwayoyi na Ahlul, kuma abu ne tabbatacce da shi a suka haɗa kai tun zamanin farko, kuma har yanzu akan suke, kuma za su ci gaba akan shi bayyana Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Dama wajibi ne kuma zarura ne daga cikin zarurorin addini. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da kafin ma nan ana daga cikin abu mai kyau mu yi ishara ko kuma mu lurar da mutane a kai matsala ta wulaya da bara'a. Na farko, matsala ce da zamanin da muke ciki shi ma an faɗa muna cikin wani yanayi. Wato yanayin da muka faɗa shine wannan matsala ta bara'a, wato nuna bara'a ko kuma yin bara'a da maƙiya Ahlul alaihi salam, matsala ce wacce take ta faɗawa abin da ake ce mai al-ifrat wa tafrit, wato an samu masu wuce gona da iri a cikin wannan al'amari, sannan kuma an samu wanda suke masu taqsiri, masu gazawa, masu wanda ba su kai inda ake so su kai a cikin al'amarin. Wato wannan matsala ce da dole mutum ya kasance yadda Ahlul Bait alaihi salam suka dora shi ya tafi akai. Wanda kai ce amma yanzu an fada al-ifrat da tafrit, wanda suka wuce gona da iri. Na farko ba su fahimci haƙiƙanin wala'a bara'a ga maƙiyan Ahlul Bait alaihi salam, domin ma akwai bambanci tsakanin at-tawalli wa tabari da kuma alwala'at wal bara'a. Akwai in yi bara'a nuna kuma wulaya, akwai in yi bara'a da kuma nuna bara'a, akwai yin bara'a da kuma bayyana bara'a, akwai kuma yin wulaya da nuna ba ainihin wannan. To a yin ainihin ƙudirce bara'a, ko in ce a ainihin bayyana bara'a ga maƙiya Ahlul alaihi salam, sun wuce gona da iri. Akwai kuma a wajen bayyana bara'a ga Ahlul alaihi salam sun gaza, wato ba su je ba su yadda ya kasance su yi ba, ba su kasance masu yin wula bara'a na hakika ba, ainihin wato sun kasance masu yanke wannan batiriya, masu yankewa. Akwai kuma wanda sun wuce gona da iri wajen bayyana wannan ainihin wala'a da bara'a, wato an sami ifradi da tafriɗi. Sai da ga mutum kawai ya nuna mazhaba Ahlul Bait alaihi salam kawai mazhaba ce ta a kiyayya da zagi da cin mutunci kaza, kawai iya wannan ne mazhaba. Dole in bayyana kiyayya ta ga makiya Ahlul duk yadda yanayi yake, na samu kana ba ruwa na da taqiya, ba ruwa na kaza, ba ruwa na kaza. Su kuma waɗancan masu gazawa suna fakewa da taqiya su ƙi yin bara'a ga maƙiya Ahlul Bait alaihi salam, a da ku zo mu rayu da Ahlus sunna wal jama'a, ku zo mu rayu da maƙiyan mu guri ɗaya kaza da kaza dai a zauna lafiya da waye da taqiya da waye. To su ma wannan sun fake da wannan, ba su fahimci taqiya daidai ba, su fahimci rayuwa da mukhalifun daidai ba, sai zama to bara'a su sun samu matsala a bara'a su. Su kuma waɗancan masu ainihin wuce gona da irin su kuma sun sa kafa sun haure matsalar taƙiya da yadda za a iya rayuwa da maƙiya, su ma sun wuce gona da iri a wannan, su ma ba su fahimce ta daidai ko sun kauce. To kowa da shi sa ga wanda ya wuce gona da iri yana sawwara maza wa Ahlul Bait alaihi salam take a wajen su wani abu ne daban, yana jawo mata aibu, yana jawo a kashe yan Shi'a, yana jawo abubuwa daban-daban.
Ya je yana aikata wasu abubuwan, ya ja ma yana kawai sai ringa ganin duk kowa ma ba kan daidai yake ba, shi kaɗai yake kan mazhaba Ahlul Bait alaihi, ya kafarta malamai, ya wulaƙanta sai ci musu mutunci, kowa mutumin banza ne kawai saboda bai irin abin da yake yi ba. To su kuma wancan masu gazawa, a'a, su kuma sun fake da taqiya, sun fake da a'a kaza da kaza da kaza, gashi a zauna lafiya da su, mu gashi gashi, su kuma su ma gashi sun kauce layi, su ma bara'a su ta samu matsala, sun zama batiriya, sun faɗa ramin batiriya. Su kuma waɗancan sun faɗa ramin kafirta yan uwansu da cin mutunci da ɓata mazhaba da shawwa hasuran mazhaba saboda wuce gona da iri da suka yi. Isa khairul umuri awsatuha. Akwai maslaha, akwai ainihin abubuwan da ake kalla, akwai yadda taƙiyya take, dole mutum ya kalle ta. In mutum bai kalli taƙiyya da haƙiƙanin yadda Ahlul Bait alaihi salam suka koyar da taƙiyya ba, zai zamanto ya wuce gona da iri, ko kuma ya zamanto ya gaza, an samu taqsiri, ko kuma wato za a samu ifradi da tafridi, rashin fahimtar taƙiyya ko mudarati, shi ma zai jawo mutum wannan. Dole mutum ya fahimta daidai yadda Ahlul Bait alaihi salam suka koyar. Haka wajibi ne yin bara'a ba, amma bara'a ya zamanto wato na farko mutum ya nuna soyayya, wajibi ne soyayya ga Ahlul Bait da nuna soyayyarsu, wajibi ne yin wilaya ga Ahlul Bait alaihi salam, wajibi ne kuma yin bara'a ga maƙiya Ahlul Bait alaihi salam. Mutum ya bara'a sannan kuma ya bayyana bara'a tare ainihin kula da yadda Ahlul Bait alaihi salam suka koyar. Wato kai zamanto mutum ya fake da taƙiyya, mutum ya fake da taƙiyya da mudara, ya zamanto yana, wato ya zamanto ya saba bara'a, wato ya zamanto ya saba bara'a, wato kai zamanto mutum ya fake da taƙiyya ya saba bara'a. Wato mutum kai zamanto yana kallon kawai iya ruwayoyin taƙiyya da mudara, ya zamanto baya kallon yanayin taƙiyya da ƙa'idar taƙiyya da yadda taƙiyya take, ya zamanto baya dama a ambaci wani abu mara kyau da maƙiya Ahlul Bait suka yi Ahlul Bait ko suka aikata, sawa'un a hali na taƙiyya ne ko ba halin taƙiyya ba, baya bambancewa, ya ƙi yadda misali, ko da a halin ya zamanto a halin da ba na taƙiyya ba, ambaci kawai mujarradin abin da aka yi Ahlul Bait alaihi salam na mazlumiya ko ainihin masalib, abubuwan da suke na maƙiyansu, ya zamanto baya yarda da wannan ba a halin taƙiyya. Ga wannan ya zama batiri, ya zama batiri. Wato kuma kai zamanto shi ma wancan kai zamanto ya ƙi kallon ruwayoyin taƙiyya da mudara, sannan kuma ya zamanto a shi ma wancan zai zama ya zama mai wuce gona da iri, ya sauka da kallaye. Wanda mutum ya mura'a na maslahar taƙiyya, kai ya zamanto ya mutum kai kalli iya taƙiyya kawai, ta kallon taƙiyya taƙiyya taƙiyya, sai ya zama batiri. Wato wanda kawai suna cewa suna tare da Ahlul Bait alaihi salam kuma suna tare da maƙiyansu, ko kuma irin firka ce dawa daga cikin Zaidiya Batiriyawa, wanda su suna nuna suna san suna tare da Abubakar da Umar, suna san su, kuma suna tare da Imam, suna tare da maƙiya Ahlul Bait, kuma suna tare da Ahlul Bait. To kamar mutum ya zama to ya faɗa cikin waɗannan saboda kallon iya taqiya. Dole ya kalli ruwayoyin taqiya, ya kalli ruwayoyin ainihin wanda kuma ba na taqiya, kalli ruwayoyin bara'a, ya kalli ruwayoyin wala'a, ya riko da wala'a, ya riko da bara'a, yadda Ahlul Bait alaihi salam suka koyar. Anan kuma ba wannan kenan. Kai zama kuma mutum ya je saboda wala'a yana bara'a, ya bayyana bara'a kuma ya wuce gona da iri wajen bayyana bara'a. Kawai ba zai yi mutum misali ya tsakiyar gari inda Ahlus Sunna wal Jama'a suke ko maƙiya Ahlul Bait alaihi salam, ya fito ya ringa zagin wannan wanda suke so ko zagin wanda suke girmama tsakiyar su, ya je inda suke. Ina magana inda iyayen Shi'a ne suke rayuwa ko babu wata matsala ta taƙiya ko a ya je tsakiyar su. A wannan na farko zai jawo su ƙara ƙin Shi'a ko su kashe shi ko su cutar da shi ko su cutar da mu a wani guri, ya jawo asiri su zama 'yan ta'adda ne, su ringa ta'addanci da abubuwa marasa kyau, suna cutar da 'yan Shi'a. A ba wannan ba ne bara'a. Dole ya kalli maslaha, ya kalli taƙiya, taƙiya shi ya kalli yanayin taƙiya. Mun shayin bayanin menene taƙiya, mas'alar taƙiya a sai maimaitawa. Da haka shi ba shi ba ne ma'anar bara'a ka je kawai ko inda taƙiya, halin taƙiya da ba halin taƙiya ba, kawai baka bambance maslaha, kuma kawai ka je hankali ma bai hukunta ka je inda tsakiya, inda misali inda babu la'alla 'yan Shi'a, in mutum mutanen gurin mutum miliyan 100 ne 'yan Shi'a, misali a ce 'yan Shi'a mutum ainihin mutum 500,000 ne ko 100,000, kawai ka fito duk inda ka je kawai ka ringa kai bara, kawai ka ringa la'antar wanda suke so, ka ringa abubuwa wanda za su cutar da 'yan Shi'a, ragowar na 'yan kaɗan ɗin 'yan Shi'a ko abin da ya kama da wani, hankali ma bai hukunta kai wannan ba, ba shi ba ne bara. Na'am, inda ka aminta da ka cutarwa ka 'yan uwanka ba su cuta ba, kai ma ba a cutar da kai ba, Kuma babu taƙiya a wannan muhalli, to mutum na bayyana bara'arsa yadda yake so, bayyana bara'arsa yadda yake so. To dole sai mutum ya kiyaye ita wannan matsala. Shi sana ce an fara cikin al-ifrat wa tafrid. Ba muna cewa akan mutum ya bayyana kiyayya ga makiya albait alaihi salam, la muka so albait ka bayyana kiyayya ga makiya albait, amma ya zama to wannan bayyana kiyayya nan ka sa ta a ma'auni, ma'aunan da albait alaihi salam suka sa ta. Na sannan kuma kai zama to mutum bara'a wajen kin bayyanawa ko kuma wajen wannan kallon shi kuma ya tafsiri ta yadda zai iya kallon kawai iya ruwayen taqiya da mudara, shi ma sai ya zama baturi. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mana imanin mu. Da haka wannan kenan kusan a dangane da gaba ta farko, wato hanyoyin da mutum zai tsira daga fadawa da zamewa a lokacin ghaiba. Mun ambaci kusan abu na farko, mun ce riko da al'amarin farko da in shi suka kasance a kansa, shine muke magana kai. Muka ce ya dunkule koma zuwa ga marja'iyya da riko ga marja'iyya da kuma ƙaryata duk wanda ya kasance na da ainihin saduwa da imam ko karɓo saƙo da kai, sannan nuna soyayya dan Allah da kuma nuna soyayya da ga Ahlul alaihi salam da riko da su da kuma bara'a da ƙiyayya ga maƙiyansu. Wannan kusan shine yana da kyau daga cikin abin da za mu yi na bahar, wato wannan shine abin da zai kasance a mutum ya yi riko da shi al'amarin farko da in shi suka kasance a kan shi. Wannan shine aƙida kawai, kada ma duk wani abu da ya zo ya saba wannan, to kawai ka kauce mai. Wani sabon abu da ya zo ma, wani sabon al'amari ya zo ma, kawai ba ruwanka da shi, wannan al'amarin ka yi riko da shi waɗannan abubuwa. Na ka akwai cikin abin da ya zamanto wato shi ma yana da kyau mutum ya lura kai shine da yawa mutane suna samun shakka, sai mutum ya zo ya samu shakka akan wani. Da yawa ana samu, sai ga mutum ya samu ya yi shakka, misali wannan mutum mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Ina magana malamai kuma ba ina nufin wani ma. Misali za a ga mutum me halin wannan mutum, yana samun shakka wani sa'in akan wani. Ce na ga wasu suna yaban wane, wasu kuma suna zagin sa, ko wasu suna cewa mutumin kirki ne, wasu suna cewa mutumin kirki ne, na rasa gane gaskiya. Yau ne zai ce min wane malami wane ko marja'i wane, misali mutumin banza ne, wancan kuma in ga yana yabansa, wancan kaza ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Mutane da yawa suna samun shakka irin wannan. A ce ni na rasa ganewa ya zan yi a wannan hali, kaza da kaza. Irin wannan abubuwan mutane sun ana faɗa a cikin yanayin da ake fama da shi. Wani ga wani ya zo yana zagin wane, yana malami wane, ko yana cin mutuncin wane, ko yana magana kaza akan wane, wane da wane. Sai kuma in samu wani yana shi ma yana shi kuma yana yabo wani wane da wane, yana wane. Irin wannan abubuwan da yawa ana samu. To ni menene matsayata? Na farko mutum ya san cewa irin wannan da yawa yana faruwa, amma dole mutum ya san cewa wannan ba na farko shi ma mutum abin da ya fi kamata ya kuma hanya mafi inganci kuma da zai kubuta har a wajen Allah subhanahu wataala shine ba ruwansa da irin wannan matsala. Ba ruwanka da dole sai ka san wani mutumin kirki ne ko wani mutumin banza ne, sai na kayyama shakhsiya kaza ko sai na kayyama mutum kaza, na ce ga matsaya ta ga matsaya ta gaba gare. Ba dole ba ne. Allah ranar kiyama zai tambayar ba game da wani ya ce menene matsaya ta game da wani. Allah ni kaina zai tambaye da ni da aƙida ta, amma ba Allah ba zai tambaye ni wani mutumin kirki ne ko wani mutumin banza ne. Ba abin da zai kare ni. Allah kuma ba zai tambaye ni ba, ba abin da ake nema a gare ni ba. Kaina ake nema da aƙida ta da dalili na da hujjata ha a gaban Allah, a gaban Ahlul Baita, a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma batun dole sai na san cewa wani mutumin kirki ne ko wani mutumin banza ne, sai na san matsaya akan wani, dole sai na san cewa wane kowane mutum sai na san matsaya har ko marja'i ba wanda zai da'awa cewa ya san duk yana da matsaya akan kowane mutum. Har malamai masu zuhudu da takawa da tsoron Allah ya ga wani yaro yana cin mutuncin sai yana zagin su, ba wannan to shikenan sai kowa, sai in ce kowa sai na samu matsaya a kansa. Ba ruwanka da shiga irin wannan matsala, sai ka kubuta ka tsira, sai ka kubuta ka tsira. Muka ana zagin wani, ana cin mutuncinsa, wani kuma yana yaban sa, yana ba ruwanka da shiga wannan. Ba abin da ba abin nema bane a wajen ka sai ka samu matsaya. Kai dai kai sabgar ka kawai, mai kai sabgar ka, ba ruwanka da wannan. In ka yi itiyadi, ka nemi santa kanka, in a wajen Allah mutumin banza ne, almuhim ba dole bane kai za ka karara mutumin banza ne. In a wajen Allah kuma mutum arziki ne, ba ka shiga matsala ba, balle ka ci mai mutunci ko abin da ya kama da wannan. Shikenan ka kuɓuta, ka amanta. Amma ba dole bane sai na san dole matsayata akan wani, matsayata akan wani, matsayata akan wani, matsayata akan wani. Wannan zai kai ga mutum ya halaka, ya jefa kansa a ɗimuwa. Ba ruwanka dai shi ba da ka samu akan mutum kowa da ka nisance shi, ba ruwanka. Ba dole sai ka san mai matsayin ka game da wani, mai matsayin ka game da wani ba. Wanda zai tambaye ka akan wannan, ba kuma shine wajibin ka ba. Kai kanka kai ne wajibin kanka da kai da aqidarka.
Wannan shine al'amarin farko da ya zamanto cewa Shi'a suna kan shi, wanda muka ce al'amari guda farko na farko, al'amarin da ya zama Shi'a suna a kansa tun farko, wato shine gaba ta farko da zamu yi a gana a kai, wato hanyar tsira daga faɗawa halaka ko zamewa da cin nasarar jarabawa a yanayi da muke na ghaiba. Amma na farko shine ainihin riko da al'amarin da Shi'a suka kasance a kai tun farko, wanda mun bayyana wannan nuqat a kansa. Sannan al'amari na biyu, wanda ko in ce ka'ida ta biyu da mutum zai riko da ita ya zama to ya tsira daga cikin wannan fitinu ko kuma faɗawa da zamewar kafa, akwai wato sallamawa mutlaka ga a'imma alaihim salam, ga ahlul alaihim salam, cikakkiyar sallamawa, wato ba sallama makauniyar sallama akwai mutum ita zai wa ahlul alaihim salam. Shi sa ya zo a ruwaya daga Abdullahi ibn Abi Yafur, yake cewa: qultu li Abi Abdullahi alaihi salam, na ce da Imam Ja'far Sadiq alaihi salam: wallahi law falaqta rummanata binisfain فقلت هذا حرام وهذا حلال لشهدت أن الذي قلت حلال حلال وأن الذي قلت حرام حرام. فقال رحمك الله. ابن أبي يعفور yake cewa wallahi, yake cewa Imam Ja'far Sadiq, na rantse da Allah, law falaqta rummana binisfain, da zaka tsaga wato rumman gida biyu, ka ɗauko, a ɗauko rumman guda ɗaya in kawo maka gaban ka, ka tsaga shi, yake ga Imam Ja'far Sadiq, ka tsaga shi, faƙulta hadha haramun wa hadha halal, bayan ka tsaga su, bayan rumman ne guda ɗaya, ka ce wannan halal ne, wannan kuma haram ne, bayan ka tsaga su, yake cewa la shahadu, wallahi da na shaida, annan ladhi qulta halal halal, wanda kace halal ɗin nan halal ne, wa annan ladhi qulta haram haram, wanda kace kuma haram ɗin nan haram ne. Fa qala, sai Imam Ja'far Sadiq ya ce da Ibn Abi Yafur: rahimakallah, Allah ya ainihin jikanka. Wato wannan shine kolo, wato sallamawa ta haƙiƙa, mutum ya zamanto makauniyar sallamawa in akwai ta, to ita ake wa ahlul alaihi salam. Ka duba fa Ibn Abi Yafur cewa yanzu misali abin da yake nufi, yanzu a ɗauko tufa, misali tufa ko lemo guda ɗaya ne dai gashi, sai Imam ya ɗauka ya tsaga shi ko a tsaga shi. Bayan an tsaga shi, sai Imam ya nuna ɓari ɗaya, ce wannan haram ne, wannan kuma halal ne. Ibn Abi Yafur ce wallahi zan shaida cewa wannan yadda ka nuna ka ce ɗaya haram ne, ɗaya halal ne, to haka zan shaida ni ma yadda ka faɗa ɗin nan. Ba na buƙatar ce in ce Imam, in yi ma itiradin ce ya Imam, wannan fa guda ɗaya ne ka ɗauka ka tsaga shi, dan me zaka yanzu zaka ce? Ba buƙatar wannan. Sallama ta haƙiƙa zaka yi wa ahlul bait alaihi salam. Shi sa ruwa da muka karanta jiya a faɗin ainihin faɗin Imam da yake cewa kazabal waqatun wa halakal musta'jilun wa najal musallimun, a wata ruwaya kuma wa najal muqarribun, cewa duk wanda yake a ainihin ƙoƙarin sai ya sa lokacin bayyana Imam ya ce yayi ƙarya, da kuma masu gaggauto da shi, shi ma ya halaka. Wanda suka tsira shine al-musallimun, shine mahall shahid a nan, wa najal musallimun, masu sallama da kawai suka tsira. Da aka sallama ta hakika shine sallama da aka yi ido rufe, ba ruwanka da zai kaji dalili. Kawai ahlul suka ce ai nan ai nan, in suka ce ai ka abu nan ka abu nan, ba ruwanka da ko sun gaya ma dalili ko ba su gaya ma dalili ba, sallama ake, domin su ne hujjojin Allah, su ne Allah ya fardanta maka kai musu da'a. Yana ɗaya daga cikin mutum abubuwan da mutum zai yi ainihin riƙo da su a lokacin ghaiba ya tsira, sallama ta haƙiƙa ga ahlul bait alaihi salam. Haka nan yana daga cikin ainihin sallamawa, cikakkiyar sallama shine sallama da abin da ya tabbata ga ahlul bait alaihi salam, aka rawaito daga ahlul bait alaihi salam, mutum ya sallama inda ya inganta daga gare su, sai mutum ya sallama wannan, wato ya riko da shi kuma ya fahimce shi kamar yadda ahlul bait alaihi salam suka bayyana shi, ya fahimce shi. Matsalar da ake samu yanzu, kawai mutum zai ga mutum daga ya ji ruwaya ko ta saba mizajinsa ko yadda yake so ko yadda ya hankalinsa yake nuna masa, kawai sai karyata ta ko kuma ya ta ƙoƙari ya bata wata ma'ana bayan ga ma'anar da ahlul bait alaihi salam suka bata. To wannan saba ahlul bait alaihi salam ne, kuma baya cikin da'a, cikakkiyar da'a da ake so a yi masa da biyayya, baya cikin makauniyar da'a. Makauniyar da'a shine inda ya tabbata wannan ruwaya ta sai kuma ga yadda suka bayyana ta, to ka fahimce ta haka. Amma zancen cewa dan bata wafaka daidai da abin da kake so ko abin da mizajin ka yake so, kawai mutum ya yi ƙoƙarin kawai ringa ba wa riya ta ma'ana juya mata fuska, wannan halaka yake jawo, halaka ce. Ga yadda ahlul bait alaihi salam suka nuna abu, mutum ya ƙoƙarin sai ya canza mai fuska, sai ya canza shi daga yadda yake.
Shi sa ko a ruwaya da ya zo, Ahlul Bait alaihi salam sun hana wannan. A wata ruwaya yake cewa aqulu kaza wa kaza fa yaquluna kaza wa kaza, ni na ce kaza, su kuma sun saba mai. Imami yake cewa su kuma suna cewa kaza. Imam Ahlul Bait alaihi salam sun hana irin wannan. Yadda suke nufi kabi, ba ruwanka. Amma dan abu kawai ruwaya ta zo, ko baka fahimci ina Ahlul Bait alaihi salam suka dosa, ko kai ya saba tunaninka da yadda mizajinka da adifarka da abubuwa yadda da mutum yadda yake so, kawai sai ce a shi ya kaza da kaza da kaza, to wannan halaka ce da bata ne. Kawai sallama Ahlul Bait alaihi salam a cikakkiyar sallama. Waɗannan nukudodi guda biyu, duk wasu abubuwa suna koma ƙarƙashin su muka bayyana, wanda mutum Allah ya yadda ya riko da su, to fa zai tsira. Na farko, ya riko da abin da al'amarin farko da shi a suke akan shi, wanda mun yi bayanin abubuwan da suke ƙarƙashin sa, kamar koma zuwa ga marja'iya da ƙaryata masu da'awa ainihin ittisali da imam a lokacin ghaiba, da kuma ainihin soyayya dan Allah, da kuma soyayya Ahlul da bara'a da kuma ƙiyayya maƙiyansu. Sannan kuma abu na biyu, ainihin kasancewa sallama mutlaka ga Ahlul Bait alaihi salam a lokacin ghaiba. Wannan mutum zai riko na haka. Al'amarin sanin gaskiya yayin da fitina ta yi tsanani abu ne wanda yake mai tsananin sauƙi, baya buƙatar shan wahala, abu ne kamar rana a bayyana. Sai dama an mutum shi ahalin ya ɓata ne, ya so ya dama ya ɓatar da kansa. Wannan shine. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.